Of course, maza da yawa suna tambaya na ya ake tare mace haɗuwan farko ta so ka ta karɓi nan baka. In kana son ka tare mace haɗuwan farko, dole za ka yi amfani direct da indirect approach. Direct and indirect approach. Mene direct approach? Ok, zan gaya maka. Direct approach shine za ka nuna mata cewa, za ka gaya mata direct cewa kana son ta. Amma yawanci mata suna turning indirect, ba su cika karɓan direct ba. Idan baka so ka yi wasting time, zan ba da misalin direct and indirect. Direct, misali, za ka tare mace, za ka ce mata, "Ka salamu alaikum." Ta ce maka, "Wa alaikum salam. You look nice and I could make more friends like you. Gaskiya kin kalan mutanen kirki, kuma zan so a ce kin zama masoyiyata, zan so a ce kin zama somebody more than a friend to me." Kaga ka nuna cewa kana son ta. It is either for you, za ta yi murmushi, aka ce, Okay, ina sauri, amma sa min nan banki, idan na je gida za mu yi magana, ina sauri, ina sauri," sai ka wuce, kar ka yi wasting time. This is direct approach. Indirect approach shine misali, a ka ganta, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam. I am stranger to you. You understand? I'm a stranger to you. Strangers are potential friends. Me too, I don't talk to strangers because strangers are potential friends, but we find ourselves doing so. Me too, I don't talk to strangers. Strangers are potential friends, but we find ourselves doing so." Ban cika magana da mutanen da ban san su ba, amma sometimes mutanen da ban san su ba su suke zama alheri a gare mu. If Usman brings Goodluck without Tinubu, will you accept? Idan Usman ya kawo miki alheri ba Tinubu, za ki karba? Za ta yi dariya. Wato za ta ce Tinubu ba alheri ba ne kenan, tunda yana wahalar da mutanen Najeriya. Kaka ka kawo hikima a maganarka. Ok, sai ka nemi, dole ne sai ka nemi opinion, sai ka yi amfani da opinion approach, kuma sai ka yi amfani da wani ra'ayinta akan wani abu. Sai kana son ta ne, amma sai ka yi amfani da wani ra'ayinta, kana so ka ji wani ra'ayinta. Sai ka ce mata, "Jiya ne nake musu ne, jiya ne nake taɗi da abokina cewa wai duka mata mayaudara ne, saboda yarinyar shi ta yaudare shi. Ni kuma na ce mishi ba haka bane, ba yadda za a ce mata sun zama mayaudara. Amma na ce zan yi kokari in tambayi mata, sai in ji ra'ayin mata from women perspective. Shin da gaske yawanci mata mayaudara ne?" Sai ka ji kana jin ra'ayinta, za ta ce maka, "A'a, ina ya ni ba mayaudara bane kaza." "Okay, that's very good. Kai, na ji daɗi yadda I like the way you talk. Na ji daɗin yadda kika yi maganan ki. Ba ni ba ma, abokanai na ma za su zo su saurari yadda kika iya magana. Ina sauri." Sai ka mika mata with confidence. Dole sai kana da confidence, sai kana da confidence, sai kana da jarintaka za ka iya karɓar nan mace har ka iya soyayya da ita. Mika mata za ka yi, ba wai za ka ce taimaka mini, a'a, mika mata za ka yi, "Sa min namban ki anan." Bayan ta sa maka namban ka, sai ka ce, "Ba damuwa, idan na je gida zan miki magana." Ba a rana ba, after like 2 days ko one day za ka kira ta. Allah sa mu dace. In kana neman ƙarin bayani, ka min magana. Kai subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.